Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Raina Kama, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel. Bilkisu Ibrahim, wacce kuka fi sani da Bilan Abdul, ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda duk abin da take Galadima yana kallonta, duk tausayinta sai ya kama shi. Ya tuna da wahalar da ta sha, amma ba shi da zaɓin da ya wuce hakan, kuma ita ce ta ba shi ƙarfin gwiwa ai. Ya saka a ransa ko salwanta yaransa suka yi, zai yi tawakkali insha Allah. Duk wanda yake cikin shirin su Galadima ya gama shirinsa, haka su ma maƙiya masu buri a shirye suke. Gaba ɗaya saura mintuna 25 a tashi, saboda gabatowar sallar Magrib, kuma time ɗin ne Sarki Abdulfatah da Sarki Jalaluddin da dai wani babba wanda suka zo tare suka miƙe domin tafiya. Ganin haka Galadima ya ma ya Marwan sigina da ido a kan ya fita da Amin and Amina. Ya bi tawagar su Fafi don baya buƙatar a cutar da su. Jikin ya Marwan a sanye ya ɗauki yaran ya fita cikin dabara, yana kallon 'yan uku. Shi dai don kawai Galadima ya dage ne, amma bai kamata a saka yaran nan a matsayin tarko ba. Munaya ma dai ta danne zuciyarta ta yi shiru, tana son ba ma Galadima ƙwarin gwiwa. Su Fafi na fita 'yan rawar ƙoroso suka fara wasa. Mintuna 10 da aka ba su ya ƙare, sai wani mawaƙi ya fara nashi. Nan fa 'yan mata da samari aka samu na yi. Dama ganin su mai martaba ne ya saka su. Suna tsaka da cashewa hall ɗin ya yi ɗif, wuta ta ɗauke a gaba ɗaya hotel ɗin. Mutane aka fara hayaniya, kowa na ƙoƙarin damƙe dukiyarsa a hannu da ƙoƙarin kunna fitilun waya. Gaba ɗaya jikin Munaya ya hau ɓari, ta fashe da kuka tana laluben gadon da yaran suke. Riƙo ta Galadima ya saka a jikinsa, muryarsa na rawa ya ce, "Please ki nutsu. Ba zan iya ba yallaɓai, kar su." Ya saurin rufe mata baki da tattausan tafin hannunsa. A daidai wannan lokacin ne kuma wutar hotel ɗin ta dawo. Hall ɗin ya kuma kaurewa da hayaniya. Zaraf Munaya da Munubiya suka nufi gadon da yaran suke ciki wayan babu komai. Munaya ta yi lu za ta faɗi, saurin riƙo ta Munubiya ta yi. Galadima ya taso daga inda yake shi ma zuwa gare su. Hall ɗin ya gama rikicewa da tsantsar hayaniyar rashin ganin yaran. Sai kallon kallo ake yi. Securities ɗin da aka baza sun rikice da wannan tashin hankali, don su ne mutane na farko da za a fara tuhuma. Rufe hotel ɗin aka yi, aka hana kowa shiga balle fita. Galadima ya shafa ma Munaya ruwa ta kawo numfashi. Fashewa ta yi da sabon kuka ta faɗa jikinsa, hannu biyu ya saka ya rungume ta. Shi ma yana haɗiye ƙwallar baƙin cikin da ke neman zubo ma idonsa. Tausayinsu ya kama mutane da yawa. Innaro har da kukanta, haka ma Inno. Abin da ya bani mamaki shine tsantsar damuwar da Mama Fulani ta nuna. Don ita ce ma ta ba ma Galadima ruwa ya shafa ma Munaya ta farfaɗo. Da farko Munaya ta ɗauka ko Galadima wasa yake mata, ya san inda yaran suke. Amma ganin damuwar da yake ciki sai ta kuma rikicewa, dandanan numfashinta ya fara gagarar ƙirjinta. Ta miƙe a kiɗime don ta ji a jikinta kuka suke yi, nononta sai tsitstsirawa suke. Wani jiri ne ya fara hajijiya da ita da zuciyarta ta ƙiyasta mata za fa su iya kashe mata yara. Lutai baya Galadima ya riƙo ta, sume musu ta kuma yi. Hankalin Galadima kuma tashi ya dole ya ɗauki Munaya aka saka ta a mota suka bar hotel ɗin. Sauran mutane kam kowace mota za ta fita sai an bincike ta. Yayin da securities ɗin suka bazu ko'ina na hotel ɗin ana bincikawa. Gida aka wuce da Munaya, har suka isa tana jikin Galadima yana ta murza tafin hannunta ko za ta farfaɗo. Har ɗora bakinsa ya yi a kan nata ya jawo iskar numfashinta, amma a banza. Hakan ne ya kuma tada hankali. Kai tsaye ɗakinsa ya wuce da ita, ya shimfiɗe ta a kan gadon, ya cire mata alkyabbar jikinta. Akash suka ƙaraso da hanzari shi ma. Taimakon gaggawa ya fara bata shi da Dr. Jalal. Cikin amincin Ubangiji sai gashi ta kawo numfashi. Ba ma su bari ta dawo daidai ba suka mata allurar barci. Suna fita Galadima ya cire rawani da alkyabbar jikinsa shi ma, ya sassauta button ɗin wuyan rigarsa. Safa da Marwa ya shiga yi a tsakar ɗakin yana murza agogon hannunsa, wanda da ka gani ka san ba normal agogo ba ne. Wayarsa da ta yi ƙara ya saurin ɗauka, ɗagawa ya saka a kunne. "Muftahu, ya ake ciki?"
Cikin haki Muftahu ya ce, "Komai yana tafiya yadda ya kamata, ranka ya daɗe. Har yanzu ga mu nan muna bin bayan su, amma mun kai inda ya kamata ka fara controlling namu. Yanzu mun." Da sauri Galadima ya katse shi ta hanyar faɗin, "Kar ka damu, ina kallon ku. Sai dai kilometers ɗin da ke tsakaninku da su fa ya kai 1.5. Salim da Sauban sun fi kusa da su, don haka ku ƙara azama. Daga lokacin da suka fargar da abin da na saka jikin Amatul Rahman, tabbas za su cire shi kuma za mu rasa su ne gaba ɗaya." Ok, babu damuwa, ranka ya daɗe. Yankewar suka yi, Galadima ya buɗe wani ƙaramin akwati ya fiddo kayan aiki wanda already dama ya gama haɗa komai. Baje sai a kan gadon kusa da Munaya ya zauna ya fara control cikin matuƙar ƙwarewa. Salim ya kira Anty Salama wadda ita ma take tare da su Amir, yaran da suka sace Muftahu. Ɗagawa ta yi jikinta na rawa, "Salim, kuna ina ne?" "Anty Salama, ga mu nan bayan su kaɗan, amma mun ɗan ba su ƙafa saboda na kula sun fara fuskantar muna bin su. Yanzu dai haka mun ajiye motar mu mun samu mashin. Hakan ya yi. Insha Allah in dai ta unguwar da muke tsammanin za su shiga ne kamar yadda ka ji Harun ɗin ya magana, to tabbas mu dai mun iso, sai dai su zo su iske mu. Ka kira Yallaɓai ka sanar masa ya kamata ya fito yanzu." "No Anty Salama, ba zai yi boss ya baro masarauta ba yanzu. Sai ya tabbatar mun isa, saboda duk ma inda suka shiga yana bibiyar su, don ba zai saka yaransa a matsayin tarko ba kuma babu tsaro ko?" Ta saurin katse shi ta hanyar faɗin, "Yauwa, ina zargin kamar ga su nan a wata baƙar mota sun wuce mu fa. Alhamdulillah, su Amir su san yadda za su yi su bi su, bara na kira boss." Ok, kawai Anty Salama ta faɗa ta yanke wayar. Kiran Galadima Salim ya yi, bugu biyu ya ɗauka. "Salim, me ke faruwa yanzu?" "Ranka ya daɗe, ga mu dai biye da su, amma Anty Salama ta ce min ga su ta gan su." "Wace ce Salama?" Gaban Salim ya faɗi don ya manta Galadima bai san Salama ba. "I'm sorry sir, idan komai ya daidaita zan maka bayani." "Salim!" Galadima ya kiraye shi a tsawace. Sai da Salim ya janye wayar a kunnensa, muryarsa na rawa ya ce, "Ka yarda da ni sir, wallahi ita ma ta ƙwarai ce." Ajiyar zuciya Galadima ya murya cikin tsantsar damuwa ya ce, "Wannan unguwar da kuke tana da hanyoyi da yawa, don haka ku fara amfani da live GPS navigation maps naku. Yanzu zan yi setting komai yadda za ku ringa ganin su duk layin da za su shiga. Insha Allah. Waye yake driving ɗin a cikinku?" "Ni ne sir." "Ok, ba ma Sauban wayar." Salim ya miƙa ma Sauban wayar. Galadima na faɗa masa yadda zai shi kuma yana controlling maps apps ɗin da ke cikin system ɗin cikin ƙwarewa. Dan shi ma Galadima bai bar sa haka ba, duk da ba shi da ra'ayin karantar wannan fannin, sai da ya tsaya tsayin daka ya koya saboda irin wannan ranar. Sai da Galadima ya tabbatar komai ya daidaita sannan ya kira su Nurain ma, su ma suka daidaita komai nasu. Cikin sauƙi duk suka koma ganin yadda yaran su, saboda Galadima ya saka a binciken Amatul Rahman, duk da ba wai hotonsu ko bidiyo suke kallo ba kai tsaye. Duk da haka Galadima ke faɗa musu su shiga layin hagu ko dama ko su canza hanya da dai sauransu. Duk wanda yake a wannan masarauta yau hankalinsa a matuƙar tashe yake. Sai fa kallon kallo da hasashen juna ake a zuciya, kowa yana zargin wanda ya raina. Hankalin Abi a matuƙar tashe ya nemi ganin Galadima. Ko da sarkin ƙofa ya zo yana knocking, Galadima bai amsa ba kuma yana kallon sa ta CCTV. Ɗan aike ya koma ya sanar Galadima ya ƙulle kansa a ɗaki ya ƙi buɗe ƙofa. Fafi Inno ya kira ya ce maza ta je sashin Galadima ta ga me ke faruwa. Ko kuyangi Inno bata jira sun mata rakiya ba, hasali ma babu wanda ya ga fitowarta a sashin Mama Fulani don kowa a rikice yake da wannan baƙon lamari na satar yara. Galadima da ya ga sarkin ƙofa ya bar wajen ya miƙe shi ma daga gaban kayayyakin da yake aiki. Shaddar jikinsa ya cire ya saka baƙin wando da t-shirt, ya kawo baƙar jaket mai ƙyalli kamar rigar sanyi ya ajiye gefe. A bakin gadon ya zauna yana ɗaura takalminsa yana ci gaba da masu Sauban da Nuran bayanin hanya. A daidai lokacin ne Inno ta iso sashin nasa. Da hanzari sarkin ƙofa ya buɗe mata ƙofar, bata jira wani iso ba ko masa sallama ta turo ƙofar falonsa ta shigo. Babu kowa a falon, komai ma a kashe yake. Bedroom ɗinsa ta nufa. Nan dai sai da ta yi knocking kam. Sai dai kafin ya yi yunƙurin tasowa ya buɗe mata ta turo ƙofar ta shigo. Miƙewa yana kallon ta da ɗaukar jaket ɗinsa zai. Ajiyar zuciya Inno ta sauke saboda ganin sa normal. "Ranki ya daɗe, da kanki, lafiya dai ko?"
Ina fa lafiya Muhammad? Takawa ya aiko a kira ka, an ce ka kulle kanka, gashi baka sanar mana halin da yarinyar nan take ciki ba. Galadima ya ce, ba kulle kaina na yi ba, ban san kuma ɗan aiken daga Fafi yake. Ya juya yana kallon Munaya da ci gaba da faɗin, ita ma ta farfaɗo amma sun mata allurar barci. Ya ƙare maganar da daidaita zaman kwalar rigar jaket ɗinsa. Ajiyar zuciya Inno ta kuma saukewa ta ce, to alhamdulillah, ina kuma za ka na ga kana shiri? Wani murmushin takaici zuciyarsa da ke gudun da ya wuce kima da suya ya dafe. Inno dai ta zuba masa ido. Takowa ya inda take, ya kama hannunta ya rankwaɓo. Dan ya fi ta tsawo ya ɗora bisa kansa. Cikin murya mai nuna tsananin karsashi da alwashi ya ce, ki sa min albarka Inno, zan je farauta ne. Da sauri ta janye hannunta daga kansa tana matsawa baya. Muhammad, me kake nufi ne? Kana ganin tashin hankalin da muke ciki shine za ka ƙirƙiro mana wani kuma? Kana tunanin waɗannan mutanen za su bar ka ne? Dama kai suke fako, shi yasa suka yi tarko da bayan Allah da ba su ji ba ba su gani ba. Su takawa cikin ƙoƙarin ɗaukar mataki suke. Yanzu haka na ga IG da kansa gashi can ya iso bisa umarnin kiransu. Galadima da ke tattara abin da zai amfani da shi yana zuba a aljihu ya ce, Inno, Muhammad Samir ɗinku ba ragon namiji ba ne da zai zauna jiran folis ɗin da suka gaza gano waɗanda suka durƙusar masa da mahaifi tsawon shekaru. A yanzu kuma na yi tunanin za su iya dawo min da gudan jini na har uku. Ba su ne suka min tarko ba, ni ne na musu tarko. Idan tsoron na mutu kuke, ku cire Inno. Ko babu su mutuwa tabbataccen abu ne rubutacce a kundina. Ki min addu'a sai na dawo. Biyo sa Inno ta yi har babban falo tana kiransa amma ya ƙi dakatawa. Sai ma ɗaga mata hannu da yake. Yana gab da zai fita ya juyo yana faɗin, kar ki ɗaga murya da yawa ranki ya daɗe. Don kunnen magauta a buɗe yake. Yana fitowa sarkin mota ya taso don suna zaune jugum-jugum a rumfar burin da ke sashin na Galadima. Duk gaisuwar da suke masa babu ta wacce ya amsa. Yau kam ko ɗaga hannun ba su samu ba ma. Ba su damu ba don dole ne kowa ya masa uzuri, da kansa ya buɗe mota ya shiga mazaunin direba. Sarkin mota da ya ƙaraso ya ce, ranka ya daɗe, ka gafarce ni, gani. Da hannu ya masa nuni da gefen mai zaman banza ba tare da ya ce uffam ba. Sarkin mota ba shi da zaɓin da ya wuce zagayowa ya shiga. A 360 Galadima ya ja motar, kamar ma ya manta yana cikin masarauta ne. Sai da suka fito gaba ɗaya sannan ya buɗe baki da ƙyar ya ce, ka dinga kallon bayanmu don na san dole za a samu masu bin mu. Da to sarkin mota ya amsa cike da girmamawa. Sarkin mota ya ce, tabbas ranka ya daɗe, ana bin mu. Cije lips Galadima ya canza hanya cikin salon iya taku suka ɓace masa Harun da ke bin su tun daga masarauta. Hankalin Harun ya tashi ƙwarai da gaske don bai shirya fito na fito da Galadima ba yanzu. Sai ya cimma burinsa. Daga nan komai ta fanjama fanjam. Iya zagaye-zagayensu bai ga motar da ta yi kama da ta Galadima ba. Shi ma yana ɓace musu ya dawo kan titi sosai. Map ɗin GPS ne ya zama jagoran nuna musu hanya. Da taimakon sarkin mota kuma da ya san gari. Don shi Galadima ba tuƙi yake ba idan ya zo Naija. Sai dai idan ta kama tilas babu yadda zai yi kamar irin haka. Sun yi tafiya mai tsawo yayin da yake communication da su Nurain da su Salim. A haka ya iso inda suke. Duk fitowa suka yi daga motocin, shi ma Galadima ya fito idonsa a kan agogon hannunsa. Ya ɗan kalle su sannan ya koma kan waya yana faɗin, map ɗin ya nuna suna a wajen nan, kun ga kenan tsakanin gidajen nan guda huɗu ne da ke kallon juna. Ƙwarai da gaske suna nan, cewar Muftahu yana furzar da iska. Galadima ya ce, Sauban da Salim, za ku ci gaba da control namu. Ya yi maganar yana ciro agogon hannunsa ya miƙa musu. Ga wannan, ku ci gaba da using da shi. Suka amsa da to suna karɓa. Ya maƙale abin da zai taimaka masa ya ji magana, su ma su Nurain duk ya ba su suka saka. Har za su bar wajen ya dakatar da su ta hanyar ɗaga musu hannu. Takawa ya yi gaban ƙofar gidan farko ya haska gaban gate ɗin da fitilar wayarsa. Babu abin da yake nema. Babu abin da yake nema. Ya matsa na biyu ma haka, komawa ya yi ɗayan ɓangaren yana haskawa sai ga sawun tayar motar da ta shiga gidan. Dukawa ya ɗibi ƙasa wajen ya shinshina. Ya ɗago ido ya kalli gidan yana cizon lips. Sai ya zubar da ƙasar da ya ɗiba ya miƙe. Da hannu ya ma Nurain da Muftahu nuni nan ne. Tahowa suka yi gare sa, Anty Salama da tun ɗazun suna daga cikin mota suna kallon su su ma suka fito ita da su Amir.
A tare suka rusuna suna gaida Galadima, ya amsa yana bin su da kallon. Su Salim sun sanar da su Muftahu su Anti Salama ɗin, sai Nuran ya kuma yi ma Galadima bayani. Anti Salama ta ce, ka gafarce mu ranka ya daɗe, na san za ka yi mamakin mun shigo abin da ba a gayyace mu ba. Insha Allah za ka ji dalilin shigowar tamu nan gaba. Game da shiga gidan nan mun gama komai. Maza biyar ne da mata biyu, waɗanda shigarsu ta tabbatar min suna cikin hadiman masarauta, su matan kenan. Kai kawai Galadima ya iya jinjina mata. Daga nan ya mata nuni da za su iya farawa. Da taimakon su Amir suka shiga gidan. Fitar Galadima da kusan awanni 4 around 2 a.m. Munaya ta farka a firgice. Inno da ke zaune a kan sofa, Mom da Anty Mimi kuma a gefen gadon suka kalle ta. Tashi Mom ta yi da sauri ta nufe ta tana riƙe ta, ita ma Anty Mimi ta taso. Kuka Munaya ta sanya tana faɗin, "Mom, sun mutu ko? Na san da ma kashe su za su yi. Anty Mimi, don Allah miye laifinsu su? Kwanansu 7 fa kacal yau a duniya, me suka sani game da abin da ake tuhumar su? An durƙusar musu da kakansu, an hana mahaifinsu nutsuwar zuciya da ta rayuwa. Shin wannan tabon bai isa a bar su su taso da shi ba a rayuwarsu, har sai an haɗa da salwantar da su kenan?" Ta fashe da kuka mai ban tausayi. Tasowa Inno ta ta zauna a bakin gadon ita ma. Kamo hannun Munaya ta yi ta kwantar da ita a jikinta tana shafa kanta, yayin da ita ma ƙwallar ke bin nata kumatun. Anty Mimi da Mamma duk hawayen suke yi, kalaman Munaya sun taɓa zukatansu. Lallashinta da magana mai daɗi suka shiga faɗa mata, sai sauke ajiyar zuciya take yi. Ga jikinta ya yi rigim da zazzaɓi, saboda nononta sun mata saƙe-saƙe. Rabonsu da shansa tun da rana. Jikinsu ya kuma kama ta, ta san yunwa da ƙishi ma kawai sun isa su ƙarar da numfashinsu. Hawaye masu ɗumi suka kuma gangaro mata a kumatu suna sauka jikin Inno da ke shafa kanta. Shayi Anty Mimi ta haɗo mata amma fir ta ce ta ƙoshi. Da ƙyar Inno ta samu ta lallaɓa ta ta sha kwata ɗin kofin. Mom ta ce, "Wannan nonon ki ɗan matse su ko za su rage miki nauyi, don shi ne ya kawo wannan zazzaɓin." Bata Musa ba aka kawo ƙaramin bowl ta matse a ciki. Anty Mimi ta zubar a bayi. Tana son tambayar ina Galadima tana jin kunya. Su kuma babu wanda ya sanar mata komai, ko don gudun ƙara tada hankalinta. Magani suka bata ta sha ta koma ta kwanta, yayin da su kuma suka miƙe duk suka ɗaura alwala suna miƙa ma Ubangiji kukansu. Don shi ne masanin sirrin ɓoye, yana kallon komai kuma shi ne zai kawo iyakar komai ɗin. Duk wannan abin da ke faruwa su Mama babu wanda ya sanar musu, sai dai suka ji a jikinsu tamkar akwai matsala. Sun ta kiran numbers amma daga wadda za su samu a kashe sai wadda network zai hana ta shiga. Sai suka ɗaura ko shagalin sunan ne ya kawo hakan. Tun da Munubiya suka koma gidan kuka take yi ko kaɗan ta ƙi sauraron yaran da ke ta tsula kuka. Balle ta ba su nono. Ba ita ba hatta su Aisha da su Fina kukan suke yi, haka ma Samha har da shiɗewa don ita ma su ta bi bata koma masarauta ba. Ya Marwan da Mama Rabi'a ne kawai ke ƙoƙarin danne nasu suna lallashin su. Yayin da dare ya yi nisa duk sai suka ɗaura alwala suka zo suna miƙa ma Ubangijin talikai kukansu da ƙoƙon barar ba ma waɗannan ƙananan alhaki kariya da fatan kuɓuta. A ɓangaren gidan su Munaya kam duk hasadarsu yau dai sun tausaya ma gudan jininsu da yaranta. Sun dawo gida ne kowa yana sharar ƙwalla da addu'ar kuɓutar yaran. Ita innar su Munaya ma ai ba a magana. Allah kaɗai ne ya san halin da take ciki. Ta shige ɗaki ta rufe kanta tana jera nafilfili. Don wannan ce kawai gudunmawar da za ta iya bayarwa a gare su akan wannan lamari mai sarƙaƙiya da yawa. Abban su Munaya ma yau har da hawayensa duk da ba shi da tabbas akan hasashensa ya san komai za su iya. Saboda SD yana da kusanci da wannan masarautar sosai. Duk abin da ke hannunsa da bayanan da ya ajiye ya shiga tattara su. Inda suka ɗauko yaran suke ta kuka, musamman Abdulrahim da har shiɗewa yake yi. Allah dai ya ba su sa'a ne sai da suka fito suka fara kuka. Allah dai ya ba su sa'a ne sai da suka fito suka fara kuka. Neman haukata su ma suka so yi tun a motar. Ji suka tamkar su rufe su da duka, sai dai babu damar haka. Dan ba su ga abin duka a jikin waɗannan kwaɗunan yaran ba. Da farko sun ga kamar ana bin su, sai daga bisani sai suka ga ba haka ba ne ba.
Har dai suka iso gidan, 'yan ukun ba su bar su sun shaƙi iska ba. Suna shiga gida suka danna musu wasu allurai, cikin mintuna ƙalilan jikinsu duk ya saki suka yi lif. Ganin lokaci ya ja har kusan 10 PM babu alamar wani motsi, hankalinsu ya kwanta, don sun san dai tabbas sun tsira. Wayar wadda ta saka su aikin suka kira amma ta ƙi yin picking. Cikin matan ɗaya ta ce, "Kun san dai ba za ta ɗaga ba saboda na san masarauta a haukace take yanzu. Sai dai mu bari zuwa safiya." Tsaki ɗaya ya ja, "Kai ni fa gaskiya a tsorace nake, gara ta ɗauka a san mafita. Ba na buƙatar gawar yaran nan ta kwana a hannunmu. Kun san fa babansu maye ne wallahi, tsaf zai bibiye mu. Kai dalla ai yanzu ba shi da wannan damar. Ca za a yi a faɗa ma police, su kuma aikinsu zai fara ne zuwa safiya. Kafin sannan mun ma gama binne gawar yaran mun kama gabanmu." I kuma fa haka ne. Suna tsaka da wannan hirar ne su Galadima suke shigowa. Gidan ƙaton gaske ne, don haka suka kasa fahimtar ina za su dosa. Galadima ya kuma danne abin kunnensa da ɗan yatsa ɗaya, cikin murya ƙasa-ƙasa yake faɗin, "Sauban, ku fara mu je. Yauwa yaya, za ku shiga hannunku na hagu." Duk suna jin maganar, don haka suka bi hannun hagu, yayin da su Amir ke bin su a baya su ma. Galadima da ke gaba ya buɗe ƙofar a hankali duk suka shiga. Daga can Salim ya ce, "Duk ku rarrabu sa," don abin ya nuna yaran suna ainihin tsakiyar gidan ne. Ba tare da sun yi magana ba duk suka rarrabu. Ɗaya a cikin ɓarayin ya ce, "Kai, ni fa kamar motsi nake ji gaskiya." "To sannu mai kunnen maciji," cewar ɗaya a ciki. Cikin matan ɗaya ta yi dariya tana faɗin, "Na kula kai dai Bibo matsoraci ne hala." Hannu ya ɗaga zai kwaɗe ta a harzuƙe yana faɗin, "Ke, wallahi kacaccala ki zan yi. Bar ganin kin fito daga masarauta, ko ba don ma an haɗa mu aiki da ku ba kun isa sanin mu ne? Ji min 'yar iska mara kunya." Haƙuri 'yan uwansa suka bashi ya miƙe yana jan tsaki ya fito don ya duba. Galadima da ke laɓe cikin labule ya saurin fitowa. Abinka da dogon mutum, dandanan ya samu damar shaƙo sa ya shaƙa masa abin hannunsa. Tun yana ƙoƙarin kare kansa har jikinsa ya saki ya kwantar da shi a ƙasa. Jinjina Muftahu da ke kusa da shi ya masa, sannan suka ci gaba da shiga. Ɗaya baiwar tana kicin tare da wani suna iskancinsu, Nurain ya samu damar saɗaɗawa. Kun san dai shahararren kidnapper ne. Yau ma tsiyar ya aikata wajen jefa ma namijin hankacif a fuska. Macen ta yi yunƙurin zuba ihu ya sa ƙafa ya taɗo ta ta faɗi, sannan ya danne bakinta da ya shaƙa mata ita ma. Ƙarar faɗuwarta ta so fargar da sauran, don haka duk suka miƙe suna fara leƙe-leƙe. Ai kam Muftahu ya samu ya taɗe ɗaya ya faɗi. Amir da ke bayansa shi ma ya shaƙa masa har da mangare shi yana ƙwallon shege taka ta ƙare. Ina kai ina satar sarakunanmu insha Allah. Dariya ta so kubuce ma Muftahu amma ya danne bakinsa da hannu yana girgiza kai saboda tsiyar Amir. Faɗuwar wani da suka jiyo ya saka su kuma saurin waigawa wajen. Galadima ne ya sake shi ya faɗi. Shegen ƙarfin jini ne da shi, da ƙyar abin ya masa tasiri. Galadima ya faɗa yana harbinsa da ƙafa. Gaban ɗaya baiwar da ke laɓe jikin labule ya faɗi, don tabbas wannan muryar Galadima ce. Kowa ya san bai iya ar ba. Zufa ce ta shiga keto mata, jikinta na ɓari. Ta toshe bakinta saboda kuka da ya kubuce mata, sai ga ta tana tsilala fitsari saboda ganin Galadima ya nufo ta wajen. Shi kenan ita kuma tata ta ƙare. Wannan zakin gagara badau ɗin binne ta kawai zai yi da ranta. Waige-waige Galadima ya fara saboda jin numfashin mutum da yake ji kaɗan-kaɗan ta wajen. Har ya yi gaba ya dawo baya yana yaye labulen wajen. Shi da farko ma ya zata aljana ce saboda yadda ta zazzaro masa ido. Finciko ta ya watso tsakar ɗakin, mamaki ya kama shi ganinta da kayan manyan kuyangin gidansu. "Tashi tsaye," ya faɗa cikin matuƙar ɗaura fuska. Kaɗan ya rage kashi ya kuɓuce mata. "Ina suke?" Ya faɗa cikin matuƙar tsawa da ya firgita hatta su Sauban da ke sauraron sa a waya. Wannan tsawar tasa ce ta saka ɗayan fitowa a tsorace. Wannan tsawar tasa ce ta saka ɗayan fitowa a tsorace da gun a hannu. Anty Salama da ke bayansa bai sani ba ta hankaɗa shi ya gaba zai faɗi. Nurain ne ita take shi da ƙafa. Gun ɗin da ta faɗi ta silalo gaban Galadima ya take ta da ƙafa yana huci da taunan lips. Hankacif ɗin hannunsa ya saka ya ɗauki bindigar ya saita namijin da ita.
Mazari jikinsa ya fara yana ɗaga hannu sama, "Don Allah ranka ya daɗe, kar ka kashe ni. Wallahi ban san komai. Oganmu ne ya san komai da wannan baiwar." Kunamar bindigar Galadima ya ɗana, nan fa su Muftahu duk suka ruɗe. Nurain ya ce, "Brother, please kar ka yi harbi. Na san za su faɗa mana, don Allah ka yi haƙuri." Gaba ɗaya jijiyoyin kan Galadima sun mimmiƙe, sai fidda huci yake yi a wahalce. Muftahu ma ya shiga roƙonsa, su Salim da ke sauraron komai daga can duk suka ruɗe. Sauban ya ce, "Ya Sam, Allah ya huci zuciyarka, amma idan ka aikata haka a wajen wa za mu samu hasken sauran abubuwan? Don Allah ka yi haƙuri, ba don mun isa mu saka ka ba, sai don halin da mahaifinmu ya tsinci kansa tsawon shekaru. Ga kuma dama ta zo mana ta sanin sirrin ɓoye, mu yi amfani da ita ta sauƙaƙƙiyar hanya." Sakin gun ɗin Galadima ya ƙasa yana dafe ƙirji, wani mugun bugawa zuciyarsa ke yi. Da baya da baya ya nemi zubewa a ƙasa, cikin hanzari Nurain da Muftahu suka tare sa. Da taimakonsu ya zauna a kan kujera yana nuna baiwar da ɗayan hannunsa. Anty Salama da ta fahimci me yake nufi ta ce, "Ina yaran ne?" Jikin baiwar na ɓari ta nuna ƙofar wani ɗaki. Shiga Anty Salama ta ita da Amir suka ɗauko su, sai dai duk a firgice suke, don yaran babu alamun rai tare da su. Zufa ta shiga keto ma Anty Salama, haka ta fito rungume da Abdulrahim da Amatul Rahman. Shi kuma Amir ya ɗauko Abdulrahman yana faɗin, "Anty, kamar fa yaran nan sun mutu." Wannan kalma caraf a kunnen Galadima. Wata muguwar zabura ya miƙe tsaye, sai ya kuma dafe ƙirjinsa. Da sauri Hajijiya ta fara katantanwa, da su farga ba sai jinsa suka yi kawai a ƙasa. Gaba ɗaya suka kuma rikicewa suka yi kansa. Muftahu ya ce, "Ba mu da isasshen lokaci, asuba ma ta gabato. Dole ne mu bar gidan nan don koyaushe za mu iya gamo da abin da ba mu shirya masa ba." Duk sun yi na'am da wannan maganar tashi, nan fa suka fara kwasar waɗanda suka suma suna kaiwa mota. Sannan suka tasa ƙeyar ɗayar baiwar da wancan suma. Yayin da Nurain ya ɗan bincika gidan, ganin babu wani abun da za su ƙaru da shi, ya zo suka kama Galadima da ya suma suka fita da shi. Hankalin Sauban ya tashi matuƙar tuƙewa. Ya fito yana nufarsa da taɓa jikin ɗan uwansa. "Ya Nurain, me ya faru ne? Me ya faru da ya Sam?" "Sauban, ba mu hanya, ba lokacin wannan ba ne ba yanzu." Dole Sauban ya matsa baya, hawaye na kwarara a idonsa, suka shimfiɗar da Galadima a bayan mota. Sai lokacin Sauban ya ga yaran a hannun Anty Salama da Amir. Da hanzari su ma ya nufe su. Anty Salama ta bashi Abdulrahim. Jujjuya yaron ya yi, ya ji kamar baya numfashi, "Inna lillahi," ya shiga maimaitawa. Zufa na keto masa. Dole ne ya Sam ya suma. Hawaye ya fara yi yana rungume yaron a jikinsa. Tausayin dukkan ahalinsa da suka ƙwallafa rai ga yaran ya kama shi, musamman ma iyayensu. Ya Allah, na san ba za ka jarabce mu da abin da ba za mu iya ba. Allah ka ba mu juriya. Muftahu ya ce su shiga mota, duk shiga suka yi. Nurain da su Amir suka wuce da waɗancan sauran wani waje daban. Muftahu kuma ya kira police ɗin da suka shirya komai da su. A hanya suka haɗu, sai suka yi joining ɗinsu tamkar tare suka yi aikin. Suka kira manyansu suna sanar musu gashi fa sun kama wani matashi da baiwar masarauta da yaran. Wannan labari ya masu DPO daɗi, ya kira IG shi ma ya sanar masa. Ya ji daɗi shi ma, ko ba komai mai martaba zai yaba ƙoƙarin da suka yi. Aka ce yanzun suna ina ne? Amsawa suka yi da gasa a masarauta, don har da Galadima suka yi aikin. Yana kuma cikin wani yanayi shi da yaran yanzu haka. Ba su da zaɓin da ya wuce su ce musu to su ma ga su nan zuwa masarautar. Tun a mota su Muftahu sun gargaɗi baiwar nan da ɗayan mutumin akan su ce su biyu ne suka sace su. In har suka ce ba su kaɗai ba ne, wallahi sai ya kashe su. Sannan su tanadi faɗar wani abin ba ainihin gaskiya ba. Dan Galadima baya buƙatar police su shiga cikin aikinsa yanzu. Ya fi son sai ya kama kowa sannan. Don in har police suka shiga aikin, mutane da yawa za su yi escape ne. Shi ya sa Muftahu ya ma waɗancan gargaɗi tun ma kan su ƙarasa cikin masarauta. Da yawa wasu ba su rintsa ba a masarautar Gagarabadau yau. Munaya dai dole aka sake ɗirka mata allurar barci mai ƙarfi, don kusan kuma haukace musu ta yi gabanin asuba. Dalilin wani barci da ya fusge ta, ta yi mafarki mai matuƙar tada hankali. Su Inno na zaune har yanzu suna kai kukansu ga Allah. Muftahu da Sauban suka shigo ɗauke da Galadima da suka kamo tamkar gawa. Sai Salim da folis biyu da ke falo ɗauke da yaran su kuma.
Zaram duk suka miƙe suna tambayar lafiya, me ya samu Galadima? Ba su samu wata amsa ba sai da suka kwantar da shi a gadon, sannan Sauban ya share hawayen fuskarsa yana faɗin, suma ya yi, Inno. Anti Mimi da Mom suka yi kan Galadima suna kuka. Inno ta ce, kun samo yaran ne? I, ga su can a falo tare da police. Sai dai fa duk sun mutu, shi ya sa ma ya Sam ya suma. Ya ƙare maganar yana kuka. Hawaye suka zubo ma Inno, waya ta ɗauka ta kira Fafi, wanda shi ma dai a zaune suka kwana daga shi har Sarki Jalaluddin. A time ɗin dama har an kai musu bayanin shigowar su Muftahu ɗin. Yau dai kam tilas manyan sarakuna biyu suka nufo sashin Galadima da kansu. Abin da waninsu bai taɓa yi ba kenan. Maganar ganin yara ya fara baje masarautar tun a daren, don kowa kunnensa a buɗe yake, da masu fatan a gansu da masu fatan kar a gansu. Lokacin da Fafi da Mai Martaba suka iso, Inno na rungume da yaran duka tana hawaye, su kuma su Anti Mimi suna bedroom wajen Galadima. Kusan a tare Akash da Dr. Jalal suka iso da su Fafi. Mai Martaba da Fafi suka karɓi yaran daga hannun Inno suna zama bisa kujerun. Akash wajen Galadima ya nufa, duk da ba shi ne likitansa na zuciya ba, zai iya ba shi taimakon gaggawa. Shi kuma Dr. Jalal ya fara karɓar Abdulrahim da ke hannun Inno. ‘Yan dube-dube ya yi na tsawon lokaci kafin ya ajiye shi ya karɓi na hannun Mai Martaban. Shi ma ya gama duk abin da ya dace. Ya karɓi Amatul Rahman a hannun Fafi. Ajiyar zuciya ya sauke yana faɗin, alhamdulillah, duk ba su mutu ba. Allurar barci mai ƙarfi sosai suka musu, shi ya sa numfashinsu ya yi nisa sosai. Don ta musu ƙarfi da yawa. Amma idan kuka kasa kunne na wasu mintuna, saitin jikin zuciyarsu za ku ji suna motsawa kaɗan-kaɗan. Sai dai ta wannan ta fi yin ƙasa sosai gaskiya. Ya nuna Abdulrahim da ke hannun Inno. Su Mai Martaba suka sauke ajiyar zuciya suna hamdala ga Ubangiji. A ciki ma Akash na ta iya bakin ƙoƙarinsa ganin Galadima ya farfaɗo. A haka su Mai Martaban suka ƙaraso cikin ɗakin ɗauke da yaran a hannu. Munaya na gefen Galadima an lulluɓa mata bargo, bata san wainar da ake toyawa ba. Don barcin nata shi ne mafita fiye da zama ido biyu. A gadon su ma yaran duk aka shimfiɗe su. Dr. Jalal ya ɗan musu dabarun likitoci, sauran kuma aka bar ma Ubangiji ikonsa na jiran farkawarsu. Hankali kuma duk sai ya koma kan Galadima da ake ta fama. Har aka kirayi sallar asubahi babu amo babu labari akan farfaɗowar tasa. Daga ƙarshe dai Akash sai da ya kira likitan Galadima na zuciya. Shi ya dinga faɗa ma Akash ɗin yadda ya dace ya yi. Lokacin shiga sallah ya saka su Mai Martaba fita masallaci dole, suka bar Akash da Dr. Jalal da ke taimaka masa suna aikinsu. Sai su Anti Mimi da suka kasa matsawa ko nan da can. Sauban ma da ƙyar su Fafi suka lallaɓa sa ya bi su sallah. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni Maman Al'amin. Kana ku ci gaba da mana sharing zuwa groups ɗinku na WhatsApp, Facebook da sauran 'yan uwa da abokan arziki. Mun gode da kallon tashar Dausayi TV Channel.